Ko saboda wulaƙanci.
Me Umma ta yi maka?
Ya ki tare man. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ke kina nufin har yanzu ba ki bacci ba?
Kai nake jira ka dawo kafin nan mu kwanta.
Ke wallahi ke wawuya ce wallahi. Ba na ce miki idan dai ƙarfe 10 ta yi ku kwanta ku yi bacci ba, ki daina jira na, ku daina cewa dole sai na dawo gida. Ko a kaina aka fara shan giya. Tun da aka halicci duniya ake shan giya. Giya tana da amfani, mu muka san amfaninta. Me yasa idan muka sha giya sai ku ringa kuka, mu kuma muna dariya? Kuma mun sha ruwa ba kwa yin kuka. Duk ruwa ruwa ne.
Jazuli. Jazuli. Jazuli.
Waye ne?
Jazuli.
Waye?
Ka tashi dan Allah, asuba ta yi, kaji?
Wai me?
Tashi mana. Ka tashi ka zauna.
Wai me ne?
Jazuli. To ai shikenan, sai ka tashi ka tuɓe kayan na wanki.
Me ya faru?
Ba ka ganin abin da ya faru? Fitsari fa kai a kwance. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka tuɓe kayan nan, ka shiga bayan gida ka ɗaure jikinka, ka iyo alwala, ka zo ka yi sallah. Ba na so Zainab ta tashi ta ga fitsarin nan ko ta ji warin giyan nan.
Gaskiya kin takura.
Allah ya baka haƙuri.
Mama na? Gashi ko jikin mota ki jira na, ga nan tahowa.
Ban da gagara fa.
To Aisha, mu za mu wuce.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa. Aisha. Na san kina haƙuri. Kuma dan Allah ki ƙara haƙuri. Wannan abu duk da ya faru jaraba ce.
Kuma wata rana zai wuce. Zan daina.
Baban Zainab kenan. In ma jarabta ne, ai kai ka ɗaura wa kanka. Dan me zaka bi dokokin Allah subhanahu wataala akan abin da ya hane ka, kuma ka ce ba zai jarabce ka ba? Ai ba zai yi ba. Allah ba da sa'a.
Amin. Gambo. Wallahi ina so rage shan abin nan. Ba na son ringa shan ta sosai, saboda ba na son ringa zuwa gida ina maye.
Kai shagen aboki ne. A yanzu mun wuce lokacin da za a dinga mata shan tsoro. Mun wuce wannan lokacin. Kuma duk yadda za ka yi ba ka isa ka hana kanka buguwa ba. Hmm?
Shahruwa, shahruwa, shahruwa.
Where's madam? Madam, order.
Ya Allah, gani gabanka a cikin wannan dare. Allah, ina roƙonka, ina tawassali da dukkanin kyawawan ayyukana. Ya Allah, ka shirye mini da mijina. Ya Allah, kar ka kashe shi a cikin wannan hali da yake ciki na saɓonka. Allah, ka nuna mishi ƙofofin gafara, ya nemi gafaranka ya tuba. Ya koma gare ka yana mai kiyaye dokokinka. Ya Allah, raya mana yadda muka haifa, ka sa ta ta tashi da tarbiyya ta gari. Idan ka nufe mu da samun wasu, ya Allah, ka ba su damar samun tarbiyya inda za su taimaki dukkanin al'umma.
Mama! Mama! Zo ki gani.
Daina kallonsa, kin ji Zainab? Ki daina kallonsa.
Mama, Abba ya yi fitsari.
Zainab, ba fitsari ba ne, ruwa ne ya zube a wajen.
Mama, to ya na ga ya kwanta a ƙasa?
Zainab, yanzu nan fa ya fito ɗaki. Wataƙila ya gaji ne ya kwanta yake hutawa. Kin ga bana son haka. Zo mu wuce ki tafi makaranta, ki ji?
Kina ji ko ni abin nake so da ke daga yanzu. Ba na son kina min wanki gaskiya. Saboda haka ki bari kawai idan na haɗa zan ringa fita ina kawai mai wanki ya wanki.
Ai ba dan kai nake yi ba. Ina yi ne don kaina da kuma 'yata da zamantakewa na aure. Don kuwa ni ba zan taɓa bari ka ɗauki wankinka ka kai waje a wanki maka ba. Bayan ka san kullum kayan naka a cikin tsamin giya ke da zarnin fitsari.
To ina ruwanki?
Da ruwana kuwa. Tunda ni ba zan bari kai abin da zai zame mun tonan siriri ba, duk wanda bai san kana shan ta ba ma ya sani. Ka gani, ka yi haƙuri kawai na ci gaba da wanke maka kaya har zuwa ranar da Allah zai ganar da kai gaskiya ka daina shan wannan abin.
Ai kin ji ki ai. Kin ji irin ta. Ina nema miki sauƙi kina ki. Shikenan. Kin ga fita ta nan.
Allah ba da sa'a.
Alhamdulillah, madalla. A shiga daga ciki a zauna a karatu. Ko kuwa shi lamari irin wannan Alhaji. Alhaji, ka gode wa Allah.
A gaskiya Allah abin godiya.
Ka gode wa Allah. Wato a rayuwa da a ce duk gaba ɗaya ɗalibai irin su ne, da malami bai riƙe wannan ba.
Ikon Allah.
Wallahi da malami bai riƙe wannan ba.
Allah ko?
Ai babu abin da nake gode wa Allah akan yarinyar nan, akwai hazaƙa kuma.
Wato malam, ai kuma kun cancanci a gode muku. Saboda ku kuke karantarwa. Duk ƙoƙarinta da taimakon ku ai.
Wannan gaskiya ne.
Saboda duk wani ɗan adam da ka gani bai sai karantar da kansa ba, sai an karantar da shi duk iliminsa. Ko ya karantar da kansa.
Wato babu wani abin sha'awa ga yarinyar nan, wani abu da take burge ni da shi, ba a taɓa karanta mata karatu sau biyu ba. Da na biya mata sau ɗaya da ta riƙe. Ai ƙwaƙwalwarta tana ja.
Sai dai abin da nake son ka da shi, ka ƙara da addu'a.
To Allah to na gode fa malam, na gode ƙwarai.
A ci gaba da mata addu'a. Eh, madalla.
Allah saka da alheri.
To madalla, a gaida iyalin, a gaida iyalin.
Allah saka da alheri. To za su da kyau. Na barka lafiya.
Ikon Allah. To, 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 to.
An aminin muminina, an karɓo daga shugaban muminai Umar bin Khaddabi, Umar ɗan Khaddabi. Allah ya hana sata, Allah ya hana gulma, Allah ya hana shan giya. Abba, ina baka gulma.
Ba na yi, mama na.
Malaminmu ya ce duk mai sata wuta zai shiga, kuma ba na so ka shiga wuta kai da mamana. Malam ya ce masu gulma za su shiga wuta. Ina baka gulma ko, Abba?
Ba na yi, mama na.
Shan giya fa, Abba, shi ma ba kyau.
Ci gaba da karatunki, mama na. Ba na so ki zo ki hana min nawa. Je ki ci gaba da karatunki.
Ba kai ka ce in ringa tambayar ka komai ba.
Mamana, ki daina ma babanki irin wannan tambayoyin, kin ji? Mm?
A sha ruwa, sha ruwa,
Kai ruwa.
a sha ruwa,
Kai ruwa.
sha ruwa,
Wallahi ba mai hana ni shan ruwa.
sha ruwa,
Ruwa abokiyar aiki.
sha ruwa,
In ba kai ba sha.
sha ruwa, sha ruwa,
Ba ƙarfi, ba dabara, ba kuma tunani.
sha ruwa, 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 sha ruwa.
Wanda iska yake ture ne kuma.
Ka bugu ne kawai.
Ah, Jazuli, me kake?
Wallahi, eh, ai.
Kaka lalata min ƙofar mota, wannan ba motar ka ba ne fa. Ah, lafiyar ka kuwa?
Gambo? Dan ubanka mota ta ce ma ta kamata mu.
Jazuli, me kake zagi?
To mota ta ce.
Me kake zagi? Mota na baka ne fa, ka kalla ta gani, ga ta ka can a ƙasa.
Gidan iska. A ba Gambo, wannan ce baka? A ranar fakin ta ɗin ne.
Ka gangara can ƙasa mana.
Wallahi na ji shi a nan ne faki. Yana safe.
Ya abokina, wani mota na ne motar shi. Ana kare namiji.
Yana safe.
Eh, kawai zai zo lalata min ƙofar mota. Wannan motar da kuɗi muka siya ta.
Hello? Baban Zainab. Eh? Asibiti? Eh, na san asibitin. Eh. To na gode. Na hello? Hello, Mama Husna. A'a, ba komai, ba komai. Daman da Allah ina so ki ma baban Husna magana ne ya taimaka ya kai ni asibiti. Eh, baban Zainab ne wai yayi hatsari yana asibiti. A'a, zan fito da Zainab sai in bayi ni sai na wuce. To na gode. Na gode, Maman Husna, na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don't worry, my wife. Komai zai shige. Laifin gwamnati ne. Ya kamata a ce sun yi hanya da faɗi. Suka zo suka yi wani titi ɗan ƙarami. Kamata ya yi express ko a dual carriage. You see? Titi mota ta ma ya yi mata kaɗan. Shit. Hi, my neighbor.
Sannu.
How you dey? Don't worry. No, na ɗan bugu ne kawai. Ni abin ma dariya ya bani. Kawai sai na ganna a cikin wani room. Wani ƙato yana sharar bacci a daidai kansa mota ta ta tsaya. Ya tashi a guje da gajeren wando.
Sannu likita.
Yawwa, sannu.
Sunana Ɗan Ali, ni maƙocinsa ne. Ina fatan abin bai yi was ba.
Ga wanda zaka tambaya nan, yallaɓai. Domin shi zai maka duk cikakken bayani. Saboda shi ya kawo shi. A ɓangare na dai da sauƙi, don bai samu wasu raunuka masu tsauri ba.
Sannu ofisa. Ya aiki? Alhamdulillah. Ko za ka iya gaya mana abin da ya faru? Kana jin abin da yake faɗa. Ai giya ya shaye tata. Ya rubuta gidan wani, ya shiga har cikin ɗakinsa. Kuma yanzu mai gidan ma ya ce zai kai shi ƙara.
Ya don ban sa gaya mai ya daɗe bai kai ba. Shi jakin ina ne zai zo ya gina gida akan express? Haka ake ka gina gida akan titi. Nonsense.
Haba Jazuli, kai shiru mana, wai yaushe za ka yi hankali ne? Kai in taka maka shan giya, ba irin mashayan da ba mu gani ba. Mu za mu yi maganin ka.
Officer.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nurse tana nan za ta zo za ta rubuta masa magungunan da zai yi amfani da su. Don haka muna buƙatar kuɗin koma daga waje don ya samu hutu. Yallaɓai, kai ma ka ɗan iya koma daga waje.
Haba. Haba.
Kin waccan fa matan ɗan giyan nan ce ta fito take kuka.
Ke haba.
Wallahi ita ce, baki ga sai kuka take yi ba.
Kai, Allah wa daren auren ɗan giya. Wallahi. Ni inda ni ce ba zan iya masa kuka ba wallahi.
To ai ni ba zan iya zama da ɗan giya ba ko na wuni ɗaya, saboda warin ta kaɗai zai sa na amayar da kayan ciki na. Ina zan iya?
Ke, mu daina ma wannan magana, ta yiwu tana jin mu.
Gaskiya kan, Allah sarki.
Ga magunguna an samu duka. In likitan ya zo sai a bashi.
To amma Baban Husna, ai ban fito da kuɗi ba.
Ba matsala, ni na fito da su saboda na san za a nemi kuɗi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ba su lafiya, amma ni zan tafi. In na taso da yamma zan biyo.
Na gode Baban Husna, na gode.
Allah ya ba shi lafiya. Ba shi lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Haba Jazuli, ka duba daɗaɗɗen abubuwa na ci da na sha da Allah ya halatta, waɗanda sun fi giya zaƙi da ɗanɗano. Wasu su gyara maka jiki, wasu su ƙara maka lafiya, wasu su ƙara maka ƙarfi, wasu su gina maka jiki. Amma sai ka zaɓi abin da Allah ya haramta, abin da ba ta da zaƙi, ba ta da ɗanɗano mai daɗi a cikinta, sai zugi da ruɗi irin na shaiɗan. Ba ta ƙara komai, sai dai ta gusar maka da hankali, ta sa ka aikata abubuwa irin na ɓarna, ƙarshe ma ta kashe ka. Idan kuma ta yawa takan zama cuta, cutar da ke kai mutum kabari lokaci guda. Takan haddasa gaba tsakaninka da masoyanka, ‘ya'yanka su ƙi ka, danginka su ƙyamace ka, mutanen gari su yi tur da halinka. Sa'an nan ranar lahira, Allah ya tambaye ka dalilinka na ƙin bin umarninsa. Don me za ka aikata abin da Allah ya haramta? Eh Jazuli.
Aisha, ban isa miki alƙawarin wannan abu zan bari ba. Ke dai ki ci gaba da yi min addu'a. Idan lokacin bari zan bari.
Wannan aba jarraba ce. Ko a yanzu idan na same ta zan sha. Aisha, ke kaɗai nake ji, kuma na san kina haƙuri da ni. Ki ci gaba da haƙuri. Idan da ban same ki ba, ban san yadda rayuwata za ta kasance.
Dole ta zame maka jaraba. Tunda har ka kauce hanyar Allah. Kai kana ma kanka addu'an barinta ne? Ba ka yi. Dan da kana yi, Allah ba zai hana maka abin da kake son bari ba.
Ina Zainab ne?
Ta tafi Islamiyya, kana bacci.
Amma ina so ki kula da karatun yarinyar nan, saboda kin ga malam ya ce gaskiya yarinyar tana da ƙoƙari sosai.
Insha Allah. Ina za ka?
Nan ɗan wai ina son ɗan fita ne haka, tunda kin ga ai na jima ban tunda na fito daga abin nan ɗan gaisa da jama'a.
Ba ka ganin la'asar ta yi?
Ba daɗewa zan bayan zan dawo, kuma wajen sati na biyu fa kenan ba. Sati 2 ina gida, kuma tunda na samu sauƙi ai ya kamata in ɗan fita gaisa da jama'a, ko ba haka ba?
Allah ba da sa'a. Da Allah kar ka kai mangariba.
Eh, ba zan kai ba, ɗan gan ɗan ganni haka.
Jazuli. Na tabbata baka manta da abin da ya faru da kai ba. Kana ganin motarka da ƙyar ta gyaru. Bayan ka kashe kuɗi masu yawa. Sannan ka sayar da kaddaranka. Sa'annan ka biya gidan da ka rusa. Ka duba irin jinyan da ka yi da tonon sililin da ka jawo mana.
To me na tuno da wannan abubuwan kuma duka?
Ina so ne ka bar giya har abada. Kamar yadda kai sati 2 baka sha ta ba. Me zai hana ka rabu da ita gaba ɗaya?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wani ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Shagen naka ya rubza cikin gidan wani magidanci. Kawai mutumin yana bacci Sai ga gidan ya zama floti.
Wala kaman da gaskiya Julius shiri ne. Ranar ya kwashi ruwa ne ya fi ƙarfinsa, shi ya sa gajiya yana shirme.
Mu biyu ranar muka sha. Mun ɗiba sosai.
How many crate ku sha?
Crate biyu Jazuli ya sha ranar. Shagen kaya.
Ya labari.
A hiranka muke a nan.
Oh. Ya labari.
Julie, Julie. Ah.
Eh? Ka ɗauke wuta ne ba?
Labari ya zo ka afka cikin gidan wani magidanci. Shagen sai ya gudu da gajeren wando kawai.
Allah bacci ne kawai ɗauke. Ban yi aune ba kawai ni sai dai farka ne na ganna asibiti.
Rebecca! Rabe!
Ya ne?
Ki kawo wasu kwalawa.
Guda nawa?
Guda 10 zai fara taɓawa.
Okay.
Rebecca, 10 bottles. 10 bottles, Rebecca.
Abokina.
Eh, amma fa ni yau ba zan sha da yawa ba gaskiya.
Kai da, kai da. To wanda ba su sha ba suna haka ba tun aka da kace in ka sha kana ganin hanya daidai da daidai ko?
Kyar nake gani to amma ka san tsautsayi ne yanzu ai.
To bari ka ji. Wallahi, wallahi, yau ɗin nan ka sha 10 crate kana ji na wallahi yau sai ka ɗaga kwalba gaba kana ɗaga wannan sama ƙasa sama ƙasa sai ka sha 10 crate.
Ai ranar ne na kwanci da yawa.
Allah, yau ma za ka sha wallahi, wallahi za ka sha.
Allah. Ah, a sesa sesa dai Alhaji.
A sha ruwa. A sha ruwa, zo mu sha ruwa. A sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa kun tara abokai.
Na ce a sha ruwa, a sha ruwa mun tara abokai.
A sha ruwa, a sha ruwa kun tara abokai.
A sha ruwa manya da yara kowa yana so.
A sha ruwa,
Cikinmu duk wanda aka baiwa ba wanda bai so.
a sha ruwa,
Kullum kafin na fara sai na yi wanka da soso.
a sha ruwa,
Ni kwa sai na ƙare na yi tatul mazo kalli soso.
a sha ruwa,
Kun gani kuma sai na sha sannan zan taka rawar su.
a sha ruwa,
A sha ruwa, na ce in a sha ruwa mun tara abokai.
a sha ruwa, a sha ruwa kun tara abokai.
Kai kawo ruwan kwalba ka bani kafin na fara.
A sha ruwa,
Domin da na sha a lokacin nan ban san gadara.
a sha ruwa,
Kai kowa ya kauce don na fi ku shigar fitsara.
a sha ruwa,
Kai yanda na baka nima ka bar ruwan nan na kora.
a sha ruwa,
Ku bani ruwan nan in sha dan na fi ku dabara.
a sha ruwa,
Nutsuwa ta zo mini in na sha ba na san kallon mai girman kai.
a sha ruwa, a sha ruwa kun tara abokai.
Kai idan na kora ruwan nan san ji kamar zan faɗi.
A sha ruwa,
Kai ƙaramin kai kauce ni zan muku takun faɗi.
a sha ruwa,
Ko idan na sha ba na san kowa ya yi mini taɗi.
a sha ruwa,
Kai shiru kurum, wayo zan faɗi.
a sha ruwa,
Kai in kun gama shirman ku yi magana ba ni yanzu muɗi.
a sha ruwa,
A sha ruwa, wai a sha ruwa mun tara abokai.
a sha ruwa, a sha ruwa kun tara abokai.
Cikin gidan nan kowa San ni ne babba.
A sha ruwa.
A fagen daga kwalba duk kun san ni din na saba.
A sha ruwa.
Kowa ya shirya abin da na sha zan ba ku kurɓa.
A sha ruwa.
Ni ne babban ku, abin da na ce muku dole ku karɓa.
A sha ruwa.
In na daga ba na saukewa, ko ba haka ba?
A sha ruwa.
A sha ruwa, na ce muku a sha ruwa, mun tara abokai.
A sha ruwa. A sha ruwa kun tara abokai.
A sha ruwa. A sha ruwa, zo mu sha ruwa. A sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa, mun tara abokai.
A sha ruwa. A sha ruwa kun tara
Na ce a sha ruwa, a sha ruwa, mun tara abokai.
A sha ruwa. A sha ruwa kun tara abokai.
Julius. Julius. Julie. Julie. Me yake faruwa ne kun shiru?
Dare ya yi fa. Kowa ya watsi.
Eh?
Eh.
Yarinya nan kin haɗu. Allah akwai ki. Come on, baby.
Ba matsala. In canjin giyan ka ya rage kana iya bi na ɗaki na ka kwana.
A?
Gambo, ka ji ba yarinya nan ba.
Eh.
Me abun mamaki a ciki?
Eh? Eh, ka bi ta kawai. Ni ma ina da tawaye. Sai je can kwanta.
Kin haɗu wallahi, amma sauran haɗuwar ki da Allah.
Kai ma haka.
Da Allah malam, gyara kafa ka Allah. Kai ba wata giya kirki ka sha ba, duk ka bu ka bu kuma sai ka.
Mu je mana.
Kai nawa ka sha?
Okay, I'm coming.
Za mu yi game ni zan sha 10 crates, kai nawa za ka sha?
Dala, abeg.
Nonsense. So what?
Abokina, to ko kullum mota zan baka ka wuce da ita ne.
Sai zan yi ta.
Na sa shi ne.
Ka rage kuɗi dai ko?
Kai, rabo yana gurin ka mana. Da Allah, da Allah ba mu ki ina.
Dala gashi, dala gashi.
Good night. Da sau.
Tsaya, akwai kuɗi a aljihunka.
I need the.
Ko.
Ke, ana gara hanya na. Rebecca, ni na ba an kuka ma kayan kira.
Ba dai kuna na gari waye ba.
Eh, gari ya waye mana. Na je ba kafin ki je kama a ranar post. Kan ba a zai ba.
Ya Allah, ka fi ni sanin halin da nake ciki. Ya Allah, ga mijina cikin wani hali na saɓonka. Ga mijina nan cikin ɓata ya Allah. Ina roƙonka kuma ina tawassali da dukkan kyawawan ayyukana. Allah, ka shirya min da mijina. Ya Allah, ka saka mishi ƙyaman duk wani aiki na saɓo. Ya Allah na, ka karkatar da akalansa wajen neman aljannanka. Ya Allah, kar ka saka mijina a wuta. Ya Allah, ka tsiratar da shi tun kafin ya koma gare ka. Ya Allah, ka kawo ƙarshen wannan hali da muke ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Car uban nan. Ba ta hanyar wannan katon bai tashi min daga bacci ba? Kai.
Ai Jazuli. Jazuli tashi. Tashi da Allah da.
Wai Allah. Me ne?
Da Allah tashi, kuɗin ka sun expire tun ƙarfe 6 na safe.
Ƙarfe nawa yanzu da Allah?
Baka ganin agogo ne ƙarfe 9?
Kai? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tashi tashi. Fitsari? Akan katifa ta? Ƙaton banza ƙaton wofi, ka zo ka shara min fitsari akan katifa?
Allah bai ka wani ba komai ba ne.
Saurara da Allah, ko za ka mutu sai ka wanke min katifa nan za ka bar gidan nan.
Good. Ai ba kima Rebecca, kamar ni a ganin na wanke katifa ai ba girma da Allah. Allah ki daina wannan magana da Allah. Ki me wannan ba komai ba ne ai. A ki bari ki dai za a baki kuɗin omo kawai ki wanke katifa ki, ko ba haka ba ne?
5,000 za ka kawo.
Ki damu da Allah ki daina.
Ɗan giya, ɗan giya, ɗan giya,
Ba ni kuɗi.
ɗan giya.
Ƙirgo min ba ni da Allah.
Amma da Allah Rebecca, kin san me nake so ki mun? Gare ba zai yi mun fita waje da wannan abun nan. Ki bari da Allah na ɗan bushe ko ya.
Tashi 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 tashi. Ba a nan kan katifan ba, sauka. Tashi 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 tashi, dawo nan.
Gaskiya Rebecca ke ba ki ba wallahi. Bismillah.
Ka sauka mana. A'a.
Sannu da zuwa. Wai sallar me za ka yi?
Asuba mana.
Asuba? Ƙarfe 10:30 na rana ne za ka yi sallar asuba?
Don ke ke karɓa ki fasa.
A'a, ni awa. Ka dai yi sallan ka dai ko haɗu a kabari.
Kada ki gaya min magana, na ga kin fara nema ki raina ni.
Ka yi haƙuri. Nawa abincin karyawanka ne ka'idar da sallan yana falo.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salatu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Salati Allahu akbar. Ina Zainab ne?
Ta tafi makarantar Islamiyya. Ko ka manta yau Lahadi ne?
Haka ne fa. Bacci nake ji wallahi.
A ina ka kwana jiya? Tambayan ka fa nake Jazuli. A ina ka kwana jiya?
Wai me yasa kika raina ni ne? Ina ruwanki da inda na kwana Aisha? Ki bar ni yi abin da nake so mana. Idan kin gaji ki tattara kayanki ki koma gidanku.
Allah ya baka haƙuri.
Wai Rabai ni take zagi? Wai ta dube ni ta ce mun katon banza?
Sake ta samu dan ubanta. Ni ta isa ta mun haka, ai in ni ne ba zan bar ɗaki na ba sai na daddalla mata mari.
Ban da ma sharrin wannan harka. Da me Rabika za ta nuna Aisha dan Allah. Wallahi duk matan da ka gani Aisha ta fi su komai da komai, ba abin da za su nuna mata. Kawai sharrin abar ne. Da lokacin duk wallahi duk munin mace in dai na ɗebi abar nan wallahi na kalle ta sai ga ta koma kyakkyawa.
Ai haka sharrin abar take mutumina. Wallahi sharrin take nan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Malam, barka da zuwa.
Alhaji. Na gajiya.
Ya harkoki, ya makaranta kuma ya yara.
Lafiya lau. Lafiya lau.
To sannu fa sannu sannu.
Alhamdulillah. Madalla. A'a, sai kuma aka ganna Alhaji.
Eh shine ai.
Ai lallai kam.
So ai ka san dama da yake baka taba shigowa cikin gidan ba.
Eh, gaskiya ne wannan. Ai da yake wani lokaci zuwa lokaci na kan rako Zainab sai ta shigo, ni kuma in tsaya daga waje. Ai ban taɓa shigowa ba.
Eh to ai bari ka ba ka tsaya tsaye ba. Zainab! Zainab! Kawo malam kujera, ga malam ya zo, ki zo ku gaisa.
Wato tana gida kenan.
Eh ai da yake ba makaranta yau.
To, eh lallai. Zainab manyan ƙasa. Haka ne. Zainab, ashe ana gida. Lafiya lau, na gajiya. To madalla. To a gaida mutanen gidan. A gaida mutanen gidan. Wato Alhaji, wata muhimmiyar magana ce take tafa da ni wajenka. Ka san akwai kwamiti na gasa Alƙur'ani na ƙasa. Ana nan ana ci gaba da tantance yara. To a cikin yaran da aka tantance har da ita Zainab. To shi yasa muka ga ya dace, bai kamata a yi saƙo ba, mu zo da kanmu mu sanar ma. Tana cikin yaran da za su buga a cikin harkar 'yan izu biyu. To da wannan kwamiti kuma lallai ya ga ya dace 'yan uwan Zainab ko kuma musamman kai a ba da wakili. Za mu tafi da kai don a Abuja za a gabatar da wannan gasa. Idan aka tafi kwamiti zai ɗau nauyinka da cinka da shanka har da ma wajen kwananka. To da wannan muka ga ya kamata dai a zo a sanar da kai.
Wato malam, wannan abu yayi kyau. Kuma ni na hutashe da kwamiti. Saboda haka zan ɗauki Zainab da kaina har Abuja. Kuma na ɗau nauyin kaina, ci da sha da makwanci duka zan yi wa kaina.
Ai haka Alhaji?
Eh a ba komai. Saboda ni kaina ina da buƙatar in ganta kuma ina son in ji karatun nata.
Za ku kai farin ciki, za ka dawo da farin ciki.
Allah ya sa.
Domin ita Zainab yarinya ce mai ƙoƙari. Eh, yarinya ce kuma duk lokacin da ta je makaranta mukan yi muraja'a da ita a makaranta saboda mu ga zaman karatun. Eh.
Da kyau da kyau.
Allah saka da alheri.
Amin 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 amin.
Ni zan koma Alhaji.
To Allah bana.
Zan koma. Allah saka da alheri.
To nagode ƙwarai fa, nagode ƙwarai.
Allah saka da alheri.
Madalla. To ga wannan fa.
Allah saka da alheri. A'a.
Eh eh wannan.
Ai haka. Ikon Allah. A'a Alhaji.
A karɓi mana, karɓi malam.
Ai haka.
Ba damuwa.
To madalla, madalla.
To madalla.
To malam ni zan koma.
To nagode. To shikenan.
Eh, a huta lafiya.
Madalla. To shikenan madalla malam.
A huta lafiya.
Madalla.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Yeah, mama na. Yeah! Yeah! Sai gwana a gidan babanta. Eh? Babban malama a haddar Alƙur'ani. Eh? Baƙuwa ta Abuja.
Wai lafiya na ji kana ta zabga a irka kirari?
Kin san abin alherin da yarinya ta yi?
A'a. Sai ka faɗa.
To dai in gaya miki za ta wakilci wannan jihar tamu ta gasar karatun Alƙur'ani izo 2 a Abuja, kuma ni ne ma zan tafi tare da ita.
A'a wallahi ba zai yi ba. Ai sai dai mu tafi tare ni ma in je in ga gasan karatun yata.
Ba damuwa, ki shirya mu je in lokacin yayi.
To yaushe?
Malamin da ya ce nan da wata 2.
Allah ya nuna mana.
Amin.
Good girl. Ya aka yi mamana? Allah ya taimaka ko? Allah ba da sa'a. Mamana.
Abba, in na ci gasar kai zan bawa.
Haba. Ka na gode, Allah saka da alheri.
Kinga, dama ni ma ban ce ina so ba, sai ki je ki ta bashi.
Ah, to me ta ce za ta bani, ba ni ne mai ita ba?
A'a, shikenan ita komai duk abin da ta samu ta ce kai, komai ta samu ta ce kai.
To me ta ce za ta bani?
Sai ta baka ai.
Ba ni ne mai ita bari da ita. Eh? Eh, kan boya. Yau yanzu na dawo wallahi. Ina da wani aiki ne na office, to ina so ƙarasa shi a nan gida. A habar Allah. Aka kawo yanzu? Yar ina kace? Holland? A to da Allah kaga, a je mun kwalba biyar kar ta kare. Kaga na ma fasa shiga gidan gani nan. Eh, bari mu zo mu jira.
Karatun na ai ya isa haka. Dare ya ki tashi ki je ki kwanta ko ki bacci.
Umma, ni ban na jin bacci. Ni dai.
Ba ki jin bacci?
Mama, me yasa Abba bai dawo? Dare fa yayi sosai.
Mama na ƙarfe 1 ne ma yanzu. Suna mitin ne a ofis, watakila abin da yana shi dawowa kenan. Amma suna gama yanzu za ki ga ya dawo. Amma dai wannan karatun tun ɗazu kike ta yin shi. Ai dai ya isa ko? Ko bai isa ba?
Bismillah ya shiga. Bismillah ya shiga ba wani shiri.
Shahruwa, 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 ruwa, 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 shahruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwa ba laifi ba. Aisha. Aisha. Yadda ma baki so. Kullum idan na ta ma baki so idan ganin ta kike saka ta a ɗaki ko saboda wulaƙanci.
Me Umma ta yi maka?
Ya ki tare man ne.
Zainab! Zainab! Kuna Allah na kashe ta! Kuna Allah na kashe ta! Ya kashe mun ya! Wayo Allah! Ya Allah na! Wayo Allah! Ya Allah! Zainab! Wayo Allah!
Ki haƙuri mama na, ba za ki mutu ba. Kar ki mutu ki bar mu mama na.
Ina ruwanka da ita? Dan iska kawai mashayi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan Zainab ta mutu wallahi kotu ce kadai za ta raba ni da kai.
Ba halinki ba ne Aisha. Ina ci gaba da
Tana ka rufe min baki malam. Na tsane ka, ba na so na tsane jin muryarka. Wallahi na tsane ka, na tsane.
Wanne za mu je asibiti.
Ba ta ko numfashi ba ta yi.
Lafiya? Wahala ta sha ba mutuwa.
Zainab, Zainab, kar ki mutu don Allah, kar ki mutu, ki taimaka.
Shit.
Kai, kai.
Ina wanda suka kawo wannan yarinya?
Ranka daɗe, ni ne, yes. Ka gane ni ne.
Amma giya ka sha ko?
Yes, ni ne babanta.
Ba kai ne kuka taɓa kwanciya a asibitin nan ba?
Eh, ni ne, ni magana akan wannan yarinya.
Ai, ba zan yi magana da kai ba, dakata dakata.
Ka gane?
Ina uwar yarinyar nan? Me ya same ta? Yi magana mana.
Daman ta faɗi a bayan gida ne. Shi ne muna zaune sai muka ji tana ihu, muna shigowa sai muka ganta a sume.
Wato gaskiya yarinyar nan ta bugu da haka. Kanta ne ya bugu, amma ku yi addu'a Allah ya sa jini bai haɗu da ƙwaƙwalwa ba.
Amin likita.
Domin har yanzu tana nan a su.
Shi kenan. Amin likita, amin, amin likita, amin. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai. Likita, likita. Ina take?
Tana ciki. Amma an maida ta ɗakin kwanciya saboda an mata allura ta awa 24. Amma an yi sa'a ba abin da ya sami kwakwalwarta.
Alhamdulillah.
Za mu iya shiga wurin?
A za ku shiga wannan.
Mun gode likita.
Zainab, ki haƙuri Zainab. Wallahi ban sani ba. Ki yafe mini ‘yata.
Ubanki na so ya kashe ki. Wallahi ba zan tsaya ka kashe mu ina ji ina gani ba. Don kuwa daga nan gidanmu zan wuce. Domin na gaji da zaman haƙurin da nake yi da kai.
Kar ki min haka, Aisha. Na san kina haƙuri. Kuma ki ci gaba da haƙurin zama da ni. Idan na rabu da ke, ban san ina zan je in samu wacce ta kai ki ba.
Ka san da haka amma kake walaƙanta ni. To bari ka ji na gaya maka. Wallahi babu wanda ya isa ya sake mai da ni gidanka. Ba ni ba kai har abada.
A'a.
Tashi ka so Allah ƙara sauƙi. Zainab, kin tashi? Sannu ko?
A ina ne nan?
Asibiti ne. Ba ki da lafiya shine sai na kawo ki. Sannu ko?
Mama, ina abana?
Tambaya ta kike Zainab? Me yasa za ki tambaye ni?
Zainab, kin yafe mu?
Abba, na san ba da sanin ka ba ne ka dake ni. Kuma na ga baka taɓa duka na ba. Abba, me mama ta maka?
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Ha?
Alhaji, ina gajiya?
Aka rama kalla. Kai lafiya lau. A bismillah bismillah.
Lafiya lau. To ai haka na ga iyalin suna nan ko?
A ba sa nan, ni kaɗai ne a
Ikon Allah. Kai.
Allah sarki.
Na.
Sai kai ne kake tafi kenan.
Wallahi Alhaji, ni ne nake tafi. Eh, na gajiya.
Salamu alaikum.
Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla, madalla. Wato Alhaji, ka san akwai bayani da na taɓa zuwa da shi wajenka na tafiyar Zainab musabaka. To wannan musabaka dai ita ce ta matso. To shi ne na ga ya dace in zo da kaina don akwai wasu abubuwa da ake buƙata. Kamar ita Zainab ana da buƙatar hotunan ta ƙwaya huɗu. Don kamar yadda na taho ɗin akwai wasu fom da na taho da shi wanda kai ya kamata ka sa hannu.
Ai malam maganar to malam maganar fom dai sai dan ce da mu da ku duk mu yi haƙuri. Zainab ba za ta samu zuwa ba.
Haba Alhaji, in ce ko lafiya?
Wato gaskiya Zainab ta haɗu da tsautsayi. Don yanzu haka ma tana kwance a asibiti.
Subhanallahi, subhanallahi. Kai.
Mu ba mu yi tunanin za ta kawo yau ba.
Subhanallahi. Alhaji, me ya faru haka?
To, mahaifiyarta dai ta ce faɗuwa ta yi a banɗaki kan ta yi ɗan bugu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma wannan labari bai yi min daɗi ba. Shikenan. Jihar mu ta rasa lamba ɗaya daga cikin kyaututtukan da muke kyauta zaton za ta samu. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba wa Zainab lafiya. Zainab bin Jazuli. Allah ya ba ta lafiya. Alhaji, bari in koma. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Amma wannan abu bai yi daɗi ba.
To a huta lafiya.
To Alhaji, a huta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. In Allah ya kai mu kuma zuwa gobe ma leƙa asibitin mu gaishe ta.
To shi kenan, haka ya yi.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Sannu mama na. Za ki sha ti ne? Za ki sha ti ko?
Kuma baki wa Abba na sannu zuwa.
Na masa Zainab lokacin kina bacci.
Mama ai bai sani ba ne, ki yi haƙuri.
Yana sane. Duk abin da yake yi baya cikin hayyacinsa. Lokacin da ya so ya kashe ki, ya je ya sha giya ne. Ƙwarai da gaske. Ya zama dole in gaya mata babu abin da zan ɓoye mata. Zainab, abbanki mashayin giya ne.
Ni kwan Abba na Umma baya shan giya. Kuma Allah ya ce duk mai shan giya ƙona shi ake a wuta. Kuma Abba na ba zai shiga wuta ba. Abba, ina baka shan giya ko?
Ba na sha mama na, ba na sha.
Ƙarya kake yi. Wanda ka fito ka faɗa mata gaskiya, don dole nan gaba ta san gaskiyan haka. Saboda ba lalle ba ne matan da zaka aura nan gaba ta iya rufa maka sirrinka.
Haba Aisha. Gaskiya bai kyauta min ba.
Kuma kin saka Abba na kuka.
Rabu da shi Zainab. Na san abin da ya sa na yi haka. Ki haƙuri kin ji? Kin ji?
Ikon Abana Umma baya shan giya. Kuma Allah ya ce duk mai shan giya ƙona shi ake a wuta. Kuma Abana ba zai shiga wuta ba. Abba, ina baka shan giya.
Sannu, Zainab. Ikon Allah.
Zainab, ashe haka aka gaba da zazzaɓi kuma.
Wani abu bai daɗi ba.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Lamari bai daɗi ba malam. Wannan lamari bai daɗi ba. Hankalinmu gaba ɗaya da burinmu ya tattara akan Zainab. Kaga yadda lamari ya kasance. Abinda muka so wato Zainab ta tashi ta ba mutanen ƙasa mamaki. A haɗa a Abuja idanuwa su dawo kan Zainab. Kaga yadda lamari ya kasance. Malam, ai sai a yi mata addu'a. Eh, a yi mata addu'a. A yi addu'a. Alhamdulillah. Allah ba da lafiya. Allah ba da lafiya. Allah ba da lafiya. In mai gidan ya zo a gaya mai mun zo. A gaishe shi da Allah. Eh.
Sannu da zuwa, Abba.
Yawwa, sannu mamana.
Kuka me kike yi?
Ba ke kika ce min ba Abba yana shan giya?
Na faɗa.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu biji biji da juna.
Shi da kansa shaiɗani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake yi, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Abbanki baya shan giya, kin ji mamana? Ba gaske ba ne abin da take faɗa. Kuma kar ki faɗa kowa abin da ummanki ta gaya miki.
Ni daman ban na son faɗa wa kowa. Abba, da gaske ba ka shan giya ko?
Ba na sha mama.
Malamin ya ce duk mai shan giya Allah ƙona shi yake a wuta.
Ba na shan giya mama na. Ban taɓa shan giya ba. Ban ma san yadda ɗanɗanonta yake ba.
Ba da gaske ba ka shan giya ko? Malamin ya ce duk mai shan giya Allah ƙona shi yake a wuta.
Shegen kaya. Ya kai.
Rabo.
Namijin duniya.
Kai.
Yau ana ta gida kenan.
Dama kana ai na zaci kai tafiya da.
Ka bari in gaya maka. Ai jiya ba mu yi bacci ba. Ni da matar ta.
Kai, Julius, kwana 3 ba baka leƙo ba ba. Kuma ka san in baka zo ba ba ta daɗi.
Kai banza ne, kai shiru mu a cikin gidansa fa muke ba. Madan ina wuni, mun zo gaisuwa.
Ai ba ta nan, tana asibiti.
Asibiti me ba?
Gaya maka ina abin nan da aka kawo kace mana yar ina ce wuski.
Yar Holland.
Ita.
Ranar da aka samu a motocinmu da kyar.
Ƙwarai ma kuwa. Ai in gaya maka ni dai ban san inda nake ba. Ina shigowa gida matar ta kurin sanar da zuwa taimu. Ai naji kamar ta yafa mun wuta. Kawai sai na hauta da duka. Fada fa sosai ku tufo muna yi. To ita kuma Zainab wai sai ta zo tana riƙe ni tana ban haƙuri. Ban san lokacin da kai naushi ba. Wala na kifar da yarinyar nan. Jini ta baki ta hanci. Ashe ta bugu aka Allah. Sai da na watsake. Ba shiri muka tafi asibiti wallahi.
Ba wallahi ƙarya kake. Ai a yanayin da aka ɗibe mu ranar aka samu a motocinmu wallahi baka isa kai ko uwar mutum ce ta mutu. Wallahi bai isa ya watsake ba yadda muka samu kanmu ranar. Amma ba haka ba, ya jikinta?
Da sauƙi.
To gaskiya yanzu ya kamata in muka tashi daga nan mu biya asibiti. Kuma ya kamata yadda kai kwana 3 nan baka zo ba gaskiya yau ka loko ba. Bai kamata ka ci gaba da zama kai kaɗai a cikin gida ba. Kwana 3 ba baka zo ba.
Wallahi ga yadda ka san a cikin wuta nake haka nake ji.
Allah.
A to ai ka tashi ka shirya mu tafi.
Ni na ganin kuma na ji abu ne a tsinke wallahi.
Ka gani ba? Zan mu gaya maka.
Tashi ka shirya Shiryo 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 mu tafi.
Ai ka shirya. Kaga da kanshi ya kusa kashe abin da ya kusa.
Shahruwa, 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 ruwa.
Sarki ruwa, ya ne? Ka ɗauka kuma ko tausayin ta kake ji ne?
Kafin ku zama ya sa. Na shanya wannan ko babu komai wannan.
Allah wancan tauri fa baba.
Ci gaba da zai ka kusa. Ka kusa dai na.
Me haka ne? Me haka ne?
Mai taki ya gari Allah.
Na ji bum. Na ƙara ji wani bum. Ba ban ba ne ba kuwa.
Kai da Allah kai gidda baka sha ban ba wata mai ba ma haka bugu.
Baba, zuba mana nan.
Kawai mutum.
Yau, ƙara mun, ƙara mun. Ai na ɗauka abokina fitsari yake a zaune nan.
Gaskiya rabo kai baka yi ba wallahi. Kai ni matsala ta da kai kai ka dan sha wannan kawai sai ka bugu kawai duk ka bugu.
Mene ta nan? Ina so crate 10, how many bottles for now now? Five bottles. Na sha 10 bottles suna ga bugu amma da five is nothing.
Nikon abana Umma baya shan giya. Kuma Allah ya ce duk mai shan giya ƙona shi ake a wuta.
Kirwa, ya dai? Ka ɗauka kuma ko tausayin ta kake ji ne?
Ba zan sha ba.
Ok. Ya na ga ka tashi kuma dai?
Ba zan sha ba kawai. Ba zan sha ba.
Ƙarya kake wallahi. Kai ɗin ne kuwa? Za ka ɗau giya ka har baki. Da ka ajiye inda ba musulmin aljani ne ya shige ciki gaba. Eh? Haba.
Kuma tafiya zan yi.
Me ya faru?
Tafiya zan yi. Tafiya zan yi.
Jazuli, ka tsaya kai ka mota to.
Na hau babur.
Julie! Julie! Come back! Julie! Nonsense, everything.
Ka rabu da shi.
Dama ai ba shi yasa.
Mu ci gaba da harkar mu kawai.
Ka zauna kawai da Allah, ni da kujerar. Dama ba shi yasa. Ba shi yasa gana ba, dama ni yasa gana da aka yi fura za ka wani shirma.
Jazuli ya zama ɗan iska.
Barka da zuwa malam.
Yawa, barka ne. A ‘yata ce a nan fa. Ɗazun nan ‘yata tana nan kuma gashi ko ba ɗakin ba ne.
Ayya, ai tuni aka sallame su ƙarfe 10 suka tattara suka tafi. Har ma likita na cewa su jira sai da safe, amma suka ce akwai wanda zai zo ya ɗauke su.
Ke? Ya mai jiki?
A jiki da sauƙi wallahi.
Allah ƙara sauƙi. Aisha! Aisha! Na daina wallahi Aisha. Wallahi na daina. Ki da mu zauna Aisha. Ba zan ƙara ba har abada.
Shan giya a shi san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya. Shan giya a shi san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya.
Bani.
Me zan baki?
Ai na zata takarda ta ka kamun. Dan na gaya maka tun a baya ba zan iya komawa gidanka ba har abada. Wallahi.
Aisha. Dan Allah dan Annabi kai ki rantse. Ki zo mu koma gida. Wallahi na daina duk abin da kika sani.
Na taya ka murna. Sai ka nemi matar aure ka aura. Don ko ni ba zan iya komawa gidanka ba har abada.
Aisha, wallahi na rabu da ke ba zan iya yin aure ba. Kar ki zaci ko ban san irin haƙurin da kike da ni ba. Na san kina haƙuri da ni kuma abin alkhairin da kike mun ba dukkan mata za su iya yi ba. Aisha, ki yi haƙuri ki zo mu koma gida.
Kai maƙaryaci ne Jazuli. Domin ko ina da tabbacin baka daina shan giya ba. Don ko da ka daina shan giya da a daren jiya ka kwana a gidanka. Sanadiyar ka fa ka take kwance a asibiti ba ta da lafiya. Amma ka sa kafa ka tsallake ta ka tafi wajen yawon banzan ka da shaye-shaye. Ko ƙarya na maka? Ai jiya daga asibitin gidan muka wuce. Mun tarar da kai a gidan ne?
Wallahi ji a gida na kwana. Kuma wallahi ban sha komai ba.
Dole ka faɗi haka. Ai ni ce ƙaramin katanganka mai daɗin tsallaka. Wacce za ka je ka yi shaye-shayenka, ka zo ka mun amai ka mun fitsari na wanke. Na kuma roƙa maka Allah cikin dare da rana.
Aisha, wallahi ina son ki a zuciya kuma ba na so na rabu da ke. Saboda in na rabu da ke ba zan samu wacce ta kai ki ba.
Ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyawu, na bari hakan bai
Abba, amma yau za ka tafi da ni ko?
A'a, sai gobe.
Abba, ina ne ba za ka tafi da ni gobe ba.
Kar ki damu, zan kira ki a waya.
Ke Zainab, zo nan. Ki tashi ki je ki samu baba. Yana kiran ki a cikin gida. Kin ji?
Abba, za ka tsaya ne?
Zan tsaya ki mama.
Ko ba ka
Ba zan tafi ba mama.
Shan giya ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya. Shan giya ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya.
Aisha, san da nake miki da girmanki da nake gani a matsayinki na matar da ta zauna da ni ta yi haƙuri da ni shekara da shekaru, matar da addu'o'inta suke tasiri a kaina, da girman san da nake miki da girmanki da nake gani, shi yasa a zuciyata ba zan iya haƙura da ke ba. Ki yi haƙuri, ki daure, ki dawo mu ci gaba da zama Aisha. Idan muka rabu da ke, karatun Zainab zai lalace.
Babu abin da zai samu karatunta. Duk lokacin da kai aure, ka zo ka ɗauki 'yarka.
Ba zan iya rabuwa da ke ba Aisha. Duk lokacin da kika ga mun rabu, sai dai in kotun ƙoli ce ta raba mu. Allah ya mana arziki da ke Aisha. Kar ki rabu da ni don Allah.
Kaga malam, ni fa duk magiyar da kake min haushinta nake ji. Babu sake tunanin zama tsakanina da kai a cikin zuciyata. Na tsane ka matuƙar tsana. Na yi da na sani na auren mashayi, mazinaci, ɗan giya kaman ka. Daman ƙaddara ce ta sa. Kaga, don Allah, don annabi, ina roƙonka, kai ma ka furta baki, ka sawaƙe mu, ka furta ka ce ka sake ni, da je na auri mutum mai mutunci, mai kara addini na, don Allah.
Ba za ki auri kowa ba Aisha. Kina tare da ni har abada. Ki yarda da abin da na gaya miki. Me yasa ba za ki jarraba ni ba ki gani? Duk lokacin da kika sake ganin na ci.
Duk tsawon lokacin da na gwada ka baka gani ba. Na yi addu'a, na yi nasiha, na yi juriya, na yi haƙuri, na yi kuka, na jure warin giya, na jure zagi da hantara da kake yi mini, na jure nune da ƙifce da zinde da maganganu marasa daɗi da ake mana da ni da ‘yarka. Duka wannan a yau ka ce ban gwada ka ba. Na ce ka sake ni, ka sake ni, ba na son zama da kai, dole ne.
Ba dole. Sai dai duk juyin da za a yi, ina so ki sani ba zan taɓa sakin ki ba har abada. Ko duniya za ta taru a kaina, sai dai a mun ta ƙarfi. Haba Aisha, haba Aisha, ya kike son rabuwa da ni ta ƙarfi da yaji? Na gaya miki na daina, na daina Aisha. Ta ya za a ki gane ƙarya da gaskiya idan bakin da kin zauna da ni ba? Da gaske nake na daina Aisha.
Amma idan har kika ji labarin giya ta kashe ni, to ke ce sanadi. In har kika nemi rabuwa da ni ta ƙarfi, to babu abin da zai hana ni koma shan giya. Sai dai ta zama ajalina.
Ni fa duk magiyar da kake min haushinta nake ji. Babu sake tunanin zama tsakanina da kai a cikin zuciyata. Na tsane ka matuƙar tsana.
Julius, Julius, yau kwalba wala za da Julius za ba.
Da wurwuri ma, da wurwuri ma har ya ɗauke wuta.
Kai da ka sha ma, da ka sha da baka sha ba duk ka zama.
Ni yau ba tun da ka jira ruwa, kran, kran, oda, Rebecca, Rebecca yau gyawa wala su ba tun da Julius ya ja ruwa.
Yawwa.
Julius ya dawo, da haka yau za a.
Kai ta kawai.
Dan Allah kar ka sha, Abba. Allah baya son masu shan giya. Duk mai sha wuta yake shiga.
Allah ya isa tsakanina da ke giya, mayaudariya, mai gusar da hankalin ɗan.
Eh?
Ki gusar da hankalin mutum, ki sa shi ya yi zina. Ki gusar da hankalin mutum, ki sa ya daki matarsa. Ki gusar da hankalin mutum, ki sa ya kusan kashe ƴarsa. Mai shan ki baya yin farin jini a cikin al'umma, sai dai a gurin mutane munafukai, fasikai, 'yan iska. Allah ya hana shanki, kuma baya son mai shanki. Ni ma na barki, ba na son ki, na barki har abada, ba zan ƙara shanki ba.
Eh?
Zuli. Zuli.
Juli!
Zuli! Zuli!
Bari mana!
Zuli!
Juli! Eh! No! Juli! No!
Aisha, ke ce kuma farki nake?
San da farkawa, Abban Zainab. Tun ɗazu na zo na tarar baka tashi ba.
Aisha, ke ce nake gani kuma farki nake?
Ni ce Abban Zainab. Me abin mamaki dan ka gani kusa da kai? Ni fa matarka ce ta sunna.
Aisha, na daina, wallahi na daina, ba zan ƙara sha ba.
Na yadda ka daina, mijina. Na amince da kai har cikin zuciyata.
Aisha, yanzu kin yarda na daina?
Wallahi na yadda. Na daɗe da fara yadda da kai tun da jimawa. Tun daga ranar da Zainab ta ji rauni. Da gangan nake maka komai don na tabbatar ka batta ko baka batta ba.
Aisha, ashe ba gaskiya ba ne lokacin da kika ce kin tsane ni ba za ki ƙara zama da ni ba? Kar ki manta ba cewa kika yi ba za ki sake dawowa gare ni ba har abada.
Da ba na son ka da zumi, da ban zauna tare da kai ba. Soyayya ka ce ta ajiye ni har tsawon wannan shekarar. Na faɗa maka wayannan maganganun ne don na ɓata ranka, inda baƙin cikinka zai ƙaru. Duk wani mashayin giya idan ya tunzura matuƙar tunzura, ko da ya jima bai sha ba zai iya koma mata. Ranar da ka je mashaya, ina da labarin duk abin da ya faru da kai. Don na ijiye wani a wajen, ya dinga gaya min duk abin da yake faruwa da kai ta waya. Ba mashayi ba ne, kati yake siyarwa.
Sanda zuwa Hajiya.
Yawa. Eh, kana da gulo ne?
Eh, akwai gulo.
To ba ni na 1000.
Shi kaɗai ya rage muku.
Yawa, gashi ko?
Na gode Hajiya.
Yawa, da Allah ya na ga nan wajen kamar wajen cin abinci.
Eh, ai nan kasuwar dare ce. Mashaya ce ta wajen ɗaga kwalabe.
Mashaya?
Eh.
Ko ka san wayanda suke zuwa nan wajen sosai?
Eh, ba wanda ban sani ba. Duk wanda ya zo na san shi, mata da maza.
Da Allah, ka san wani ana ce mishi da Jazuli?
Jazuli? Jazuli Masta? Ai mutumina ne, na san shi sosai. Wata ran ma da ni ake kama shi ake ɗora shi a mota idan ya ma sha giya ya bugu sosai.
Ok, to da Allah ina so in saka aiki ne.
Aiki? Wani irin aiki, Hajiya?
Na ba shi namban wayata. Na kuma ce da shi duk abin da za ka yi a mashaya ya dinga sanar da ni. Na kuma ba shi lokacin da zai dinga kira na a waya. Har lokacin da ka kwana a ɗakin mai zaman kanta sai da ya faɗa min. Da kuɗi nake sa nake tambayan munanan maganganu marasa daɗi daga gunsa.
Shan giya ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba.
Ranar farko da ka fara ƙin giya sai da ya faɗa min. Sa'an nan duk ranakun da baka je ba yana faɗa min. Har a jiya da saura kaɗan baƙin ciki ya mai da kai cikin ruwa. Amma saboda ikon Allah sai ka fasa. Kwalaben da ka dinga tattaka a ƙafanka har jini yana zuba. Da irin maganganun da kai a wajen duk sai da ya faɗa min. Kwana ne ina kuka Jazuli, ban yi bacci ba.
An san har yanzu baki yafe min ba Aisha. Laifin zina da shan giya ba ƙananan laifuffuka ba ne.
Wallahi komai ya wuce mijina. Ina da yaƙinin ba za ka saka aikata irin waɗannan laifuffukan ba. Wallahi na yarda da kai a cikin raina.
Wallahi Aisha, babu wani abu wanda matan waje suka fi ki da shi Aisha. A duk lokacin da ban sha giya ba, kin fi kowace mace kyau a duniya. Ma da zarar na sha ta, sai sharrin shaiɗan ya mai da duk wata mummuna kyakkyawa a idanuna. Wallahi sharrin giya yana da yawa Aisha, kuma na yi miki alƙawari na rabu da ita har abada.
Allah ya sa.
Ina Zainab?
Tana Islamiyya.
Shan giya ashe san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Shan giya.
Insha Allah daga yau ba wanda zai sake kiran ubanta mashayi. Kuma zan zama uban da kowa zai alfaharin neman auren 'yata. Zan kiyaye dokokin Allah don kyautata rayuwar 'ya'yana. Insha Allah kuma kowa sai ya yi sha'awar haɗa zuri'a da ni. Allah, Allah na tuba. Allah na tuba. Allah na tuba. Allah na tuba.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci.
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya.
Za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu buji buji da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Shan giya a shi san ba kyawu, na bari hakan bai dace ba. Ɗan giya, ɗan giya.